بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddartawarsa Allah ya ƙaddarta mu kasance cikin wanga gari mai albarka, garin Kalambaina, a cikin waton ƙaramar hukumar mulki ta Wamako, jihar Sokoto, kuma Najeriya. Wannan gari gari ne sananne a wannan ƙasa tamu baki ɗaya da ma jihohinmu, domin gari ne wanda Allah ya albarkata da samun 'yan kasuwa masu albarka, masu kasuwanci mai albarka, shine 'yan kasuwar shinkafa wanda take duk faɗin duniya. Ga sanin mu, inda muke jin labari, to ana cin shinkafa. Ni dai na yi ta zuwa Makka, kuma na ga shinkafa, alhamdulillah. Da haka ma malam ya zo sai ce shinkafa Har ma Balarabe ya iya, da ya gane ka ce shinkafa kaza, shinkafa kaza.
kaza.
Wannan gari, garin Kalambaina, garin Ahlus Sunna wal Jama'a, Ina roƙon Allah ya saukar da albarkarsa da alkhairinsa a cikin wannan gari da garuruwanmu baki ɗaya.
Amin.
Kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, kamar yadda mai gabatarwa, sakataren malamai, Malam Datta Abdullahi Yunusa, Imam kuma Imam. Na ce Imam kuma ni ce Imam.
Na'am.
Farko Imam na masu kaki, sojoji.
Na'am.
Imam na fagen daga.
Na'am.
Kuma daga baya kuma aka yi ritaya, kuma aka dawo Imam na civilian.
Na'am.
Kuma na Ahlus Sunna wal Jama'a.
Allahu akbar.
Imam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kamar yadda ya ce, farko sadda muka shigo nan Kalambaina, sai mu dibi tarbo, ba mu ga 'yan tarbo ba. Amma dai alhamdulillah, shugaba na Kalambaina na Ahlus Sunna wal Jama'a, Malam Muhammadu Bello Wamakko, ya tarbe mu da shi da sakataren wato a ƙungiya da sauran dattijan ƙungiya, Malam Abubakar, duk sun tarbe mu, alhamdulillah. Amma dai sai mu haɗu dai abin gashi nan. Nace to Allah ko ya sauka, na san Wamakko ta ko ba a sa wasa ga wa'azi. Eh, ka san sulluɓa da ya ba ko.
Akramaka Allah.
Amma alhamdulillah, a tahiya ta yi tahiya, ashe Kalambaina cike take da Ahlus Sunna wal Jama'a.
Na'am.
Ga suna, alhamdulillah, Allah ya rayuwa albarka. A jama'a musulmi, gaskiya mun sha wa'azi, kuma an yi wa'azi tun daga Malam wato Abdulkadir, Jamilu Abdulkadir, wanda ya muna wa'azi game da muhimmancin bil Qur'ani, da malami da ya biyo game da sallah dalla dalla. Kai, wannan malami tsohon malami ne, ai ko ha karanta su ta tsohon malamai, mallamin zaure na da Qur'ani da hadisi.
Na'am.
Kuma alhamdulillah, nan da ka gane akwai shekaru, ayoyi na ya sha da hadisai da kuma kwatantawa.
Na'am.
Kasan waɗanda Allah ya ba ilimi suna tsuha suna zama wa yara.
Na'am.
Nan da gani na ƙarami nake gare, shugabanci na na sani zan sama gare. Da sai mun anshi lasin ɗine lokacin mulkin soja wancan.
Na'am.
In faɗi na Buhari. Sai mun bi baya ne mu yi wa'azi. Don shi ɗai adda lasin da Tambuwal har Shagari har Kebbe, shi ɗai adda lasin wa'azi. Sannan ko baka wa'azi Sai da lasin.
babu lasin.
In baka ba da lasin ba, to war against indiscipline, sai gidan yari. Allah ya kare.
Amin.
A'a, mun yi ta yi ba da shi ba, an ka iza mu gidan yari. Sai an gwada nashi, sannan in malami 100 za su yi, su biyo baya garai.
Na'am.
Da amma nashi muka fara gwada, mu ce ga lasin ɗinmu. To sai ya zo sai ya zama ne wanga yi, wanga yi, wanga yi. Allah ya saka mu rayuwa da alheri, Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Alhamdulillah jama'a, abin da wannan malamai da na yi wa'azi bayan shi, sai na ƙarshe Malam Bello.
Malam Murtala.
Malam Murtala Bello Da'a.
Dakta ba.
Daktar Muntazir ko?
Insha Allah.
Insha Allah. To kun ji karatu dalla dalla. Kun san abin da sa karatun na ya hito dalla dalla? To ya shawo inda aka sha.
Na'am.
Ni kamin in gane nan Madina na fara gani ne, can yana karatu birnin Madina.
Allahu akbar.
Kai, wannan ƙungiya Allah ya ƙara mata albarka.
Amin.
Kowane malami haka biɗa to yana nan ciki. Mai faɗin gaskiya, ya tsaya da sunna, ya karanta Ƙur'ani, in na tafsiri na yana ciki, in na hadisi na yana nan ciki, in fiqh na na nan ciki. To muna roƙon Allah ya kyautata niyyar mu.
Amin.
Kuma Allah ya ba mu yi domin sa.
Amin.
To mun sha wa'azi, Allah ya sa mu yi aiki da abin da mun ka saurara.
Amin.
Jama'a musulmi, ku sani.
Na'am.
Mahita guda, madogara guda, abin da mutum zai yi ya gama lahiya ga duniyar ga, ya haɗu da Allah lahiya lau, to shine ya riƙa Alƙur'ani.
Na'am.
Ya yi imani da Allah, ya riƙa Allah, sannan kuma ya riƙa manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu
Babu wata hanyar tsira sai ka bi waɗanga hanyoyi guda biyu.
Na'am.
Ka bi Allah, ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta hanyar fassarar malaman sunna.
Na'am.
In baka bi malaman sunna ba, wadda kai za a yi, rikita ka za a yi. Ku diba cikin littafin Ahalari, ba shine littafin farko bayan ƙawa'idi da aka ce mu koya ƙasar gaba? To tun nan ya tsawatar da mu.
Na'am.
Ya karantar da mu karantar da in ka riƙe ta haka bar duniya za ka gama lahiya. Me ya karantar da mu?
Cikin muƙaddamar da ya yi na karantar da tauhidi da ingantar da imani, sai ya ce ma mutum wajibi ne ga mukallafi wa yas'alal ulama, ya tambayi malamai.
Ulama.
Ka tambayi malamai, in ji mai Ahalari. To malamai yawa gare su, ba an ce ka tambayi malamai ba?
Na'am.
Kenan kowane irin malami kana iya tambaya, amma sai baka shawara.
Na'am.
Ya ce wa ya qatadiya, wa ya qatadi, yayi koyi dawa bil mutabbi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yayi koyi da masu bin sunna Annabi Muhammad Ahalari, ka tsaya nan ka riƙe.
Mutabbi sallallahu alaihi wasallam.
Don haka ga kai mamakin malamai, ka ji wancan ya faɗi, ka ji wancan ya faɗi, ka ce kai jama'a, rikici dai ya yawa, wancan malami ya faɗi, wancan malami ya, to ina muka yi? To an baka shawara.
Na'am.
Ka yi koyi da waɗanda ka bin sunna, malaman sunna. Jama'a musulmi, duniyar ga tun can azal Allah ya aiko manzanni bayan Annabi Nuhu alaihi salam shi a farko.
Na'am.
Dukkansu suna yaƙi da kangararrun mutane da shaidannun mutane da mutane masu son kawai abi duniya a bar Allah.
Na'am.
Amma Allah ya ta ba su nasara.
Manzanni.
Manzanni.
Na'am.
Allah ya ta ba su nasara. Daga cikinsu akwai Khalilullah, Annabi Ibrahim alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Shi Allah ya ambata Khalilullahi.
Na'am.
Khalilullah, lokacin da Allah ya aiko Annabi Ibrahim, kaka annabawa, jagora annabawa,
Na'am. Na'am. Na'am.
to ya kirai ya hito yana karantar da mutane Allah guda, a tsaya ga Allah, a yi imani da Allah.
Na'am.
Amma sai ya yi karo da wani mai mulki wanda giyan mulki ta kwata, wanda giyan mulki ta hau, ka har ya ɗauku siffa Allah ya azama kanshi, ya ɗauko aikin Allah ya azama kanshi.
Na'am. Na'am. La hawla.
Saboda me? Don Allah ya bashi mulki. Alarma ba mu kisa ga a taƙaice. Allah ya ce alam tara ilal ladzina haja.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت.
Na'am.
قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. Na'am. Allah ya ce ashe ba gani ba
إلى الذي حاج
zuwa ga wannan da ya yi jayayya da Annabi Ibrahim
أن آتاه الله الملك.
Akan Allah ya bashi mulki.
Na'am.
Allah ya bashi mulki.
Na'am.
Giyan mulki ta ɗibai, saboda mulki har ya ba kai ne siffar Allah.
Na'am.
Saboda giyan mulki. Yanzu dai da za ka wa'azi, ka karantar da mutane, ka nuna mutane hanyar kware, kana kai ga annabin Allah Annabi Ibrahim.
Na'am. Na'am. Baka kai.
To amma wannan mai mulkin, wannan mutum, jayayya da Annabi Ibrahim akan Allah har ya azama kanshi siffar Allah.
Na'am.
A lokacin da yake muhawara da jayayya da Annabi Ibrahim, sai ya tambayi Annabi Ibrahim ya gaya mai wane ne Ubangiji ne.
Na'am.
Sai Annabi Ibrahim ya ce mishi, lalle ni Ubangiji na Rabbi alladhi yuhyi wa yumiit.
Rabbi alladhi yuhyi Na'am.
Ubangiji na shine wanda ke raya wanda ya so ya raya, kuma ya kashe wanda ya so ya kashe.
Na'am.
Ni mai mulkin nan ya ce, Qala, sai ce ana uhyi wa umit, ni ma ina kashewa ina rayawa.
Qala ana uhyi. Na'am. To.
Yana da mutum biyu waɗanda ya yanke makesa shi wannan basarakin mai mulkin.
To. Na'am.
Sai ya ce a hito da su daga gidan yari.
Na'am.
Aka zo da su majalisa, ga Annabi Ibrahim, ga jama'a. Ya ce to Ibrahim ya ce Ubangiji ne shine mai kashewa da rayawa, to ni ma zan gwada muku ina kashewa kuma in raya.
La hawla wala quwwata.
Ya ce waɗannan guda biyu duk na yanke musu hukuncin kisa, hukuncin kashi.
Na'am.
To amma a zo da guda.
Aka zo da guda, ya ce a kace mai kai.
Na'am.
Bainar jama'a sai aka kace mai kai. Ya ce jama'a, ban kashe wanga ba? An ka ce ka kashe.
To.
Ya ce to kai kuma guda na yahe ma, na yanta ka tahiyarka.
To.
Na sallame ka. Ya ce jama'a, ban raya wanga ba?
Aka
Aka ce ka raya. To daɗa ashe kaga da kai da ubangijinka duk mun zan ɗai, ni ma ina kashewa in raya. Allahu akbar. Giyan mulki ce ta ɗibai ya wa Allah butulci. To da nan Allah yawa Annabi Ibrahim wahayi. Annabawa Allah da malamai masu koyi da annaba ba su kunya, Allah bai tozarta su. Sai Allah ya ce to gaya mai cewa
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر.
Sai Annabi Ibrahim ya ce kaga can rabbi Annabi Ibrahim ya yi magana da shi wanda a ubangiji na.
Inna Allah
To sai na ya ce inna Allaha, lalle Allah ubangiji na wanda nake bauta ma, wanda ya aiko ni, to yana hitowa da rana minal mashariq, daga gabas. Kowane yini sai rana ta hito gabas kuma ta faɗi yamma. To kai Fa'ati biha, ka zo da ranar nan ka fitar da ita Minal magharibi, daga yamma.
Fa'ati biha min al-maghrib. Minal magharibi.
Yanzu yamma muke so rana ta hito. Ni dai nan ubangiji gabas take fitowa kuma ta faɗi yamma. To kai ko tun da kana kai ma Allah ne, to hito da ita daga yamma ta faɗi gabas. Sai Allah ya ce wa buhital ladhi
فبهت الذي كفر.
Kawai sai kafiri wannan da ya kafirta, ma'ana mai mulkin nan, wa buhita, shikenan sai ya rikice. Ya rikice, ya rude, ya kama kame kame, bai da mahita. Sai ya shiga cikin rudu da rikici saboda babu hujja. To haka Allah yake. Duk wanda bai riƙa Allah ba, bai yarda da Allah ba, bai bi Allah ba, to ƙarshe ne duk yadda haka matsayi ne na mulki ne ko na karatu, to sai Allah ya tozarta shi. Allah bai bashi nasara. Wanda ya riƙe Allah, to shi a tare da Allah.
Allah akbar.
Sannan hayo da waɗannan ayoyin muna kawo su ne domin mu nuna muku Allah shi a Allah, ba mai jayayya da Allah, ba wanda ya iya da Allah. To ku riƙe Allah, gada ku yarda ku ba wani taliki siffa Allah, ku ce wani taliki na iya kashewa ko yana iya rayawa ko yana iya sa wani aljanna ba tare da izinin Allah ba, ko kuma yana arzutawa ko yana talautawa. Gada ku yarda da wagga aƙida. Ga a ce muku ai malam wane ko waliyin wane, waliyi wane zai tauɗe ce na gafarta muku. Wallahi ga ku yadda ba mai gafarta zunubi sai Allah. Akwai na biyu. Alaramma, akwai wani wanda Allah ya ba mu labari na gaba. Labarin nan na gaba shi ko yana nuna muna Allah shi ya Allah. Kuma Allah shi ka kashewa, shi ka rayawa, shi ka arzutawa, shi ake dogara gare shi. Wannan yana cikin salihai, manya-manyan bayi. Yana shuɗa a kan tahiyar shi, sai shiga garin Makadis.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ba ya shirya da mutane azzalumai.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها. فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allahu akbar. A'a, akwai wani mutum da ya taso cikin salihan mutane, ya biyo wani gari. Malamai suna cewa wannan gari shine garin Baitul Maqdis. Garin Baitul Maqdis. Ko da ya biyo wannan garin, an yi yaƙi, an roshe garin, garin babu gidaje, babu itace, duk mutanen da a cikin garin kowa ya mutu. Garin ya zan kwango kwako, ya zan wofintacce, babu kowa ciki. Yana bisa jaki ne. Sai ce a'a, ya Allah zai raya wanga gari ya dawo yadda yake?
Anna yuhyi hadhihi
Yana haɗin wannan magana sai fa'amata hullah, sai Allah ya karɓi rayuwa ta, sai ya mutu.
Mi'ata amin.
Bayan ya mutu, sai ya zauna nan matacce shekara 100. Allah bai tassai ba. Bayan shekara 100 sai Allah ya tar da shi.
Thumma ba'atha.
Bayan ya tashi bayan shekara 100, sai Allah ya tambaye ce, Allah ya mai tambaye ce, Kwana nawa kai yi nan?
Kala kam Kam labist?
Sai ce, ya Allah, kwana yini guda ne ko rabin yini.
Labistu Aw ba'd
Domin mi malamai suka ce sadda ya faɗi ya mutu, sadda Allah ya karɓi rayuwa ta yi lokacin duha ne. Kamar misalin 10 ko 11 haka. Amma sadda an ta sai bayan la'asar ne ko zuwa ƙarfe 3 da wani abu. Don haka sai ce na kwanta wurin ga yini guda ko rabin yini. Sai Allah ya ce mai a'a, shekara 100 kai nan kana matacci.
Bal labista mi'ata
Kwanan nan da kai kashe abin nan zangon nan shekara 100 ne. Sai Allah ya ce to dibo, Dibi abincinka.
Fanzur ila ta'amika. Wa sharabika.
Malamai suka ce yana da wani abin nan a jarka ko kuma gyandama ta abin da yake sha, abin shansa. Sai dibi abin shan nan bai canza ba. Aka ce dibi abincinka, abinci ne na nan bai canza ba duk shekarun ga 100. Sannan Allah ya ce to dibi abin nan, dibi jakkinka.
Wanzur ila himarika.
Ko da ya dibi jakki ne, ga yanan matacce ya mutu, ya zama kasusuwa, kasusuwan sun yi hori har sun fara wacewa, sun fara rududdugewa.
Walinaj'alaka ayatan linnas.
Allah ce to ka san wannan al'amari da muka nuna ma domin mu sanya ka aya ga mutane, su can cewa Allah shi ka kashewa, shi ka rayawa, Allah shi ka iya duk yadda ya so, shi ka iya yadda ya so ya hukunta abin da yake so. Saboda mutuwar ka shekara 100 ta yi tun yini guda na kai ko rabin yini. Sannan mutuwar ka shekara 100, abincin ka da ke saurin lalacewa, yanzu a ce kila ka samu hura gyandama ko kunu da sauransu, ya shekara 100 yana nan da ɗumi ne lahiya lau, bai yami ba, bai canza ba. Da kila kwanon ka na tuwo, ka dibi ga malmala nan da miyar ta lahiya lau, ba ta yi yami ba, da ɗumi-ɗuminta. Allah ya ce to don mu sanya ka aya ga mutane.
Wanzur ila al'idhami.
Ya ce to dibi ƙasusuwan jikinka, yadda za mu haɗa su,
Kaifa nunshizuha. Kaifa naksuha lahma.
sannan mu lulluɓe su da nama. Sai ya dibi ƙasusuwan jaki, sai wannan ƙashi ya tashi ya haɗu da wannan, wannan ƙashi ya tashi ya haɗu da wannan, wannan ƙashi ya haɗu da wannan, sai nama ya taho ya lulluɓe wannan jakin. Bayan ya lulluɓe shi, sai jaki ya koma jaki ne ya tashi yana kuka.
Allahu akbar.
Jama'a, jama'a, duk wanda bai riƙa Allah ba ya yi hasara.
Allahu
To mu riƙa Allah. Bayan mun riƙa Allah, mu riƙa saƙon da ya aiko ma manzonsa Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana nuna min lokaci yayi, kuma zan takaita akan ayoyin guda biyu. Amma ba don cikan lokaci ba, na so in ba mu kissar annabi hanyo da shi Annabi Ibrahim.
Na'am.
Ya roƙi Allah ya gwada mai ya yake raya matacce.
Na'am.
Har Allah ce mai awalan to min ashe Ibrahim Alaramma ce ashe baka yi imani ba?
Bala.
Yace Allah na yi imani don zuciyata ta natsu.
Walakin liyatma'inna qalbi.
Kuma Allah ya gwada mai yadda yake raya matacce. Ba don cikan lokaci ba, da za mu nuna muku tambaya annabi Musa alaihi salam.
Na'am.
Yace ya Allah, ka nuna min in gare ka da idanuna.
Arini anzur ilayka.
Allah ya ce a Allah ce lan tarani Ibrahim Musa, har abada baka gani na.
Qala lan tarani.
To duk akwai waɗannan kissoshi. Waɗannan kissoshi suna nuna mana Allah, kuma suna nuna mana ƙarhi mu yi imani da Allah. Ƙarshe ko mu san siffofin Allah.
Na'am.
Allah na da sunan naki.
Na'am.
Allah na da siffofi.
Na'am.
Allah yana da ayyuka.
Na'am.
Gada mu ɗau siffar Allah mu ba wani taliki.
Na'am.
In ka ce wani taliki, in ka shiga musiba za ka roƙe shi ya yaye ma, wallahi ka bashi siffa Allah.
Ƙwarai.
Haɗarin mota ya taho, ka ce shehu cece ni, ko malam wani ka cece ni, ka ba Allah, wallahi ka yi hasara, ka taɓi, aikin Allah ne.
Allahu akbar.
Ɗan adam na da nashi taimako, yana da nashi matsayi da Allah ya bashi.
Na'am.
Amma akwai wanda ya gagare shi sai Rabbul Izzati.
Allahu akbar.
Insha Allah zan takaita a nan saboda lokaci yayi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abubuwan da ni faɗi daidai Allah ka ba mu ladarsa, wanda mun kai kuskure Allah ka yahe muna. Kame in tsaya, mai gabatarwa zai amfani da wannan dama in kirai shugaba na Wamakko, Malam Muhammadu Bello Wamakko, domin ya taho ya gabatar da jawabinsa na godiya da kuma kalmatu tayyiba insha Allah. Ba a tashi.
Kafin shugaba ya zo, da Allah ana sanar da 'yan uwa musulmi, wanda duk yake son wannan wa'azin a wayarsa a tura mashi, to ya ɗauki wannan lambar ya rubuta, sai ya tura sallama. A gane, in ka tura sallama za a turo maka ta WhatsApp. Ga lambar nan: 07037255422. Zan sake: 07037255422. Allah ya sa mu dace. Za a turo maka insha Allah. Sannan ana sanar da jama'a akwai memory na wa'azi iri daban-daban. In ka kirawo za a kawo maka har gida ka saya kai ta sauraron wa'azinka. Allah ya taimake mu.
Amin. Malam Muhammadu Bello, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara godiya da ikonsa da ya ƙaddari rayuwarmu a wannan rana aka gabatar da wannan wa'azi lafiya. Muna fata Allah shi maimaita mana wata rana wata an kuma irin wannan wa'azi.
Amin.
Muna fata Allah shi karɓi abin da malaman sun kai mana wa'azi, ba mu iko aikin da muka aikata abin da muka saurara.
Amin.
Muna godiya sosai ga ire-iren su Alhaji Suleiman Kalambaina, sarkin yaƙin sunna, Galadima Kalambaina, Irin su Alhaji Aminu, shugaban dillalai, irin su Malam Abubakar Tela, wanda ana kiran shi Ɗan Talata, sauran su Malam Aliyu Arkela da sauran duka jama'a wanda sun gaba mu gudunmawa domin gabatar da wannan aikin alheri.
Allah.
Muna fata Allah ya saka mu kowa da alheri. Muna roƙon Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Allah ya karɓi wannan aiki. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a, karatu yayi kyau. Kuma sarkin yaƙin sunna, muna ƙara addu'a a wa sunna yaƙi. Kana da muƙami babba domin babu kamar sunna. Da kai da sarkin dillalai, Allah ya saka da alkhairi, da Malam Aliyu Arkilla muke ce mai, Allah ya biya. Gaskiya al'amarin yayi kyau. Kuma mun ji daɗin shigowa Kalambaina, kuma mun yi farin ciki, kuma wa garin ga addu'a alhairi irin yadda sun ka ba mu haɗin kai. Allah ya sa muna da rabon dawowa domin wa'azi na gaba. Amma na gaba in Allah ya sa da rayuwarmu, to garkan mai garin Kalambaina za mu yi ne. Don duk inda mun ka zo wa'azi, garkan mai gari na an maudu'i ɗinmu. A yanzu an tashi da firamare, tsakiyar gari, garkan mai gari. Domin mi? Muna karatun kitabullah da kuma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka Malam Abubakar Umar Maraha Silami, taho kai muna kalimatu subhanakallahumma bihamdika. Bismillah, kai muna addu'a, ka roƙan muna Allah. A taƙaice, taho akramakallah, don a sallami bayan Allah. Sai sahi, ka ji yaro ce sai sahi. Dan Kalambaina ce sai sahi. Malam Ali, Allah sa.
Allah muna roƙonka wannan karɓar azozo da aka yi, Allah ka ba mu lada, Allah ka sa kuma hazan tsiran mu duniyar mu da lahira. Duk suka taimaka aka ci nasara wannan wa'azin, Allah ka saka ma kowa da alkhairi, kuma Allah mai da kowa gidansa lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.